Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi, kashi na 36. Ya fi minti 10 zaune, ya ma rasa kalar tunanin da zai yi. Sunan Farhan kawai ya fi damunsa cikin hirarsu. Girgiza kai ya so mai, yana kuma fatan ba Bestie ba. Wata zuciya ta faɗa masa Bestie ba zai ma yi wannan harkar da Arifa Mansur ba, tun da ya san budurwarsa ce. Sanin da yawa Farhan Shagari bai sanin da yawa Farhan Shagari tana neman, bai taba tunani yana neman matan banza ba. A barsa da shan sigari, tafukan hannunsa ya saka cikin fuskarsa. Komai na duniya na juya masa. Saboda Nuri duk yake wannan abubuwan. Ya gaji da wahalar da take baiwa zuciyarsa. "Ya Rabbi, help me out." Ya yi magana ne cikin sanyin murya. Ya yi missing komai nata. A cikin kwanakin nan ba ƙaramin azaba yake sha ba saboda rashin Nuri. Washe gari kuma wajajen ƙarfe 8 ta haura sama, daidai lokacin Nuri ta fito ɗakin Batul. Arifa Mansur lokaci ɗaya ta haɗa ranta ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Aliyu, ta murza ƙofar ta shiga. Kasa tafiya Nurin ta yi. Jin wani abu yana tsaya mata a zuciya, na kallo tewa Nuri, ta tura ƙofar da sauri. Nuri ta sauka ƙasa tana dafa ƙirjinta da yake mugun bugawa. Kallonsa ta tsaye tana yi yadda ya yi kyau cikin barcinsa. Hannunta ta saka tana shafa fuskarsa, fuskar tasa a hankali. Cikin barci ya ji ana taɓa fuskarsa, da sauri ya buɗe ido. Ya wani zara ido ganinta a tsakiyar bed. Ya ja da baya lokaci ɗaya yana kallon ƙofa. Addu'a yake Allah ya sa amma ko Nuru ba su ga shigowarta ba. "Me kike yi a nan, Arifa?" Ya yi magana da kakkausar murya. Ta ɗage kafaɗa tana faɗin, "Na ga baka zo ba, kuma ka san yau za mu fara zuwa asibiti. Kawai ki je dan Allah, bana jin daɗi." Bude baki ce tana kallon sa za ta yi magana, ya dakatar da ita yana faɗin, "Please Arifa, idan kin dawo sai ki min bayanin komai ya faru." Ya faɗa yana sauka daga kan bed ɗin ya shiga toilet. Kwafa ta gami da bar masa room ɗin. Ko da yayo wanka ma ba ta ɗakin wata ajiyar zuciya ya sauke kayansa ya saka a gurguje ya sauka downstairs. Kai tsaye ɗakin ta ya buɗe ya shiga har da murza a ƙofar ki. Duk ta hargitsa kayan ɗakin. Ga wasu nan da ta fito da su ta bar su kuma a watse, da alama wankakki ne gogaggi. Wardrobe ma a buɗe ta barta sosai. Laptop ɗin da ke ƙasan kayanta ya ɗau hankalinsa. Zubo da sauran kayan yayi, sai ga waya ya faɗo da kuma laptop ɗin. Laptop bin su yayi da kallo, zuciyarsa na mugun harbawa. Wayar Farhan Shagari, mai Arifa ke yi da wayar Farhan? Jujjuya wayar ya shiga yi a hannunsa kafin ya maida kallonsa kan kuma laptop ɗin. Ya san ba haka laptop ɗin Arifa take ba. Tunani ya shiga yi, wa ya sani ma da wannan laptop ɗin? Zuciyarsa na dokawa, bakinsa na wani irin rawa yake faɗin, "Farhan." Lokaci ɗaya daga tsaye kuma ya zauna dabas akan gadon yana ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Zuciyarsa na wani irin rawa, hawaye ya ji suna cika idanun nasa a hankali. Sunan Farhan kawai yake faɗi a cikin ransa. Mayar mata da kayan yanda suke. Yana fitowa ya ci karo da Nuri. Wani irin kallo ta masa gami da ɗauke kanta. Ta nufi set ɗin, shi kuma ya nufi ƙofar barin falon. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya cikin natsuwarsa. Haka ya ja motarsa, duka jikinsa babu wani ƙwari, ya nufi mansion ɗinsa. Sai da ya fara faɗawa mai gadi idan aka zo neman sa ya ce baya nan. Da haka ya nufi entrance ɗin shiga gidan, ya kashe wutar, ya kashe wayarsa duka. Ya san Arifa za ta iya kiransa kowane lokaci. Sai da ya samu natsuwa ta hanyar addu'a ya shiga juya wayar Farhan a hannunsa. Zuciyarsa ta kasa yarda wayar Farhan ce a hannun Arifa. Kunna wayar yayi ya aje ta gefe, haka ma laptop ɗinsa. Addu'a yake Allah ya sa bai canja pin ba. Haka Allah ya sa ya sami wani evidence, sai ya ga kuma wayar babu security code a jikinta. Wani kira ya shiga wurin kira ya shiga, ya ga kiran da ya masa kafin a kashe sa. Ci gaba da duba kiran yayi, duk kiran Arifa Mansur ya fi yawa a wayar Farhan. Ya yi saving sunanta da Arifa Mansur ba tare da ya ɓoye sunan ba ma kuma lambar MTN. Message ya shiga, ya nan ma akwai message ɗin Arifa da yawa. Ya koma cikin voice note, a hankali ya saki waya yana saka ya kasa riƙe hawayen idansa. "Farhan," Arifa kawai yake faɗa cikin wani irin sauti mara amo. Abu ɗaya ya kasa fahimta, yanzu ya tabbatar cikin jikin Arifa na Farhan ne, saboda ga gaskiya nan ta wayarsa, haka kuma ga hotuna nan kala-kala da suka ɗauka tare. Wani ba zai kalli ba saboda yanda munin kallon nasa yayi yawa. Tamkar kansa yake ko Tambayar kansa yake yi ko Arifa tana da saka hannu a cikin mutuwar Farhan Shagari. A laptop ɗinsa ya koma ya gwada pin yake buɗewa, ƙarshe sunan Nur ya sa, cikin sa'a ya buɗe. Ya fi awa ɗaya yana binciken laptop nasa, bai samu komai na mutuwarsa ba a ciki. Sai badakalar da suka yi da Arifa da sauran matan da Farhan ɗin ya yi mu'amala da su ba ta hanyar aure ba. Dafa kansa ya, zuciyarsa tana wani irin bugawa. Tun da ya shigo gidan wani irin mugun zazzaɓi ya rufe sa, jikinsa har wani kaɗawa yake saboda tashin hankali da shiga shock. Har aka yi sallar magariba yana kwance a master bedroom ɗinsa, har wani irin jiri-jiri ma yake ji idan ya miƙe tsaye kuma saboda yunwa, tun safe babu abin da ke cikin cikinsa. Lalubar wayar sai da ƙyar ya samu Dr. Arham a waya, ya ce same sa a gidansa, baya jin daɗi ne. Kusan awa ɗaya Dr. Arham ɗin ya zo ya duba, sai ya ce zai rubuta masa magani, amma ya fara cin abinci, dama yunwa ce da damuwa ta masa yawa. Ka san ni bana shiri da magani, ka yi min allura kawai. Dr. Arham ya girgiza kai yana faɗin, ta yaya zan baka injection babu komai a cikinka? Ka kira gida wani ya kawo maka abincin kafin nan na je na karɓo injection ɗin. Ba na sa a sai ina gidan nan, Aliyu ya faɗa yana kuma janye idanunsa cikin na Dr. Arham ɗin. Da mamaki yake faɗin, me yasa? Ni na manta, ina matarka? Tana gidan Amma. Zai yi magana Aliyu ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Please doctor." Da haka dai Dr. Arham ɗin ya miƙe tsaye, har ya kai ƙofa yake faɗin, na karɓo maka abincin ko na restaurant ne? Daga ɗaga kai yayi yana kuma kallon Arham ɗin. Sai dai bai ce komai ba, ya ɗauke kai. Bayan ya karɓo injection ɗin da zai masa ne, kai tsaye gidan Amma ɗin ya nufa. Wayar Amma ya kira, an yi sa'a ko wayar na falo. Addu'a Amma ke, Allah sa Aliyu ne, tun da suke buga wayarsa a kashe. Ganin baƙuwar namba ne yasa ta ɗaga, amma kuma ba ta yi magana ba. Daga nan kuma ɓangaren Dr. Arham, jin an ɗaga wayar yayi mata sallama yana faɗa mata ko shi wane ne. Ta saki fuska ya gaishe ta da respect, ta amsa tana kuma faɗa, ashe kai ne, bana da wannan lambar naka. Eh Amma, dama gani a ƙofar gida, ina so mai magana. Murmushi Amma te tana faɗin, kai kuma sai ka ce gidan bakon ka ne da ba za ka shigo ba? Ka shigo mana. Ya kashe wayar tare da kuma faɗa Amma gashi nan shigowa. Ta faɗa Nana ta buɗe ƙofar falon baki, haka ta kai ruwan kuma da drink. Sama Amma ta nufa don ɗauko hijab nata. Nana ta aje masa tire, ta gaishe sa tana faɗa masa ga Amma nan zuwa. Da haka ta miƙe tsaye ta bar falon yana danna wayar hannunsa. Amma kuma ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. Ya miƙe tsaye yana amsa sallamar gami da ƙara gaishe ta. Amma ta amsa tana yi masa umarnin ya zauna mana. Zama ya so mai yi wa Amma bayanin matsalar Aliyu. Ita dai Amma sakin baki kurum tai tana bin Dr. Arham ɗin da kallo. Ban san baya da lafiya ba wallahi, duk yinin yau ban saka sa a idona ba. Mu je na ga jikin nasa. Ciki Amma ta koma ta haɗo ma Aliyu abinci mai rai da lafiya. Ta kalli Nuru tana faɗin za ta ji ta dawo yanzu nan. Nuru ta yi mata fatan sauka lafiya. Daidai lokacin kuma Arifu ta fito daga nata ɗakin. Jin hayaniya ta ɗauka Aliyu ne ya dawo. Ganin Amma da hijab da kuma basket a hannunta ne yasa ta ɗan saki fuska tana faɗin, sannu da gida Amma, fita zaki yi ne? Arifa ta faɗa da kuma murmushi a fuskarta tana kallon Amma ɗin. Ita dai Nuru wucewarta ta yi sama don ta tsani Arifa Mansur, ko kusa da ita ma ba ta son tsayawa. Amma ta faɗa Arifa za ta fita, idan ta tashi cin abincin dare ga ya can ta je ta zuba. Da haka kuma ta nufi ƙofa. Arifa Mansur ta bi ta da kallo tana taɓa baki. Dama kuma har da yunwa ya sa ma ta fito, kai tsaye dining area ɗin ta nufa. Da mamaki ya kalli Amma kafin ya mai da kallonsa kan Dr. Arham da yake yi wa Amma jagora cikin room ɗinsa. Ruwan zafi Amma ta shiga haɗawa, tea ta haɗa masa. Ganin irin yadda Amma ɗin ta haɗa rai babu musu ya karɓa ya shanye. Fried rice Amma ta zuba masa kaɗan cikin plate da kayan haɗinta. Ta miƙa masa, karɓa kusan spoon 5 yayi ya aje, jin kamar zai yi amai. Ruwa ya ɗauka yana sha kafin ya mai da kallonsa kan Dr. Arham. Yana hararsa yake faɗin, ka zo ka yi mini shi, ka zo ka yi mini shi. Dai murmushi kawai yake. Kusan minti 2 ya yi masa allura yana faɗin gobe zai shigo ya yi masa wata. Amma ta bisa da kallo tana faɗa an gode. Bayan fitarsa kuma da minti 5 Aliyu ya miƙe tsaye ya ɗauki kaki yana faɗa, Amma, ki kira Nuru a waya ta fito yanzu nan, direba ya sauke ta gidan Papa, ina son mu yi magana. Saboda ka fara shaye-shayen, ita magana ba za ka barta sai da safe ba, yanzu fa aka yi maka allura. Ya girgiza kai cikin rawar murya yake faɗin, Ba zan iya ba amma. Ganin ya nace, amma yasa ta ɗaga waya ta fara kiran direba kafin ta kira Nuru ta faɗa mata. Direba zai sauke ta gidan Papa Wazir yanzu nan. Sallar isha'i kawai ta gama kiran amma ya shigo a wayarta. Ko shafa'i da wuturi bata samu damar yi ba. Ko da ta sauka ƙasa, Arifa ta bar falon, ta kalli plate ɗin da ta ci abincin da shi ta bar sa nan yashi tsakiyar falon. Da kuma sauran lemun da ta sha shi ma duk ta bar sa nan, ko rufe sama ba ta yi ba. Wani irin faɗuwar gaba ta samu kanta da shi ganin motar Ali a compound ɗin Baffa Wazir. Haka bugun zuciyar nata ya kasa dainawa. Cikin gida ta wuce wajen Umma. Ta gaishe ta da ladabi. Umma ta amsa mata da fara'a, "Kin ƙaraso kenan?" "Eh to Umma." To amma tana sallah, Baffa kuma da Aliyu kuma sun shiga masallaci. Ke ma idan zaki sallan ki je ɗakin su Aisha ki. Ta girgiza kai tana wasa da yatsan hannunta take faɗin, "Nayi sallah kafin na fito." Suna dawowa daga masallaci Umma ta yi masu jagora falon Baffa. Ya gaisa da Amma, Nuri ta gaishe sa cike da girmamawa. Ta samu wuri ta zauna akan rug ɗin da aka malala tsakiyar falon. Umma za ta juya ta fita, amma ta tsayar da ita tana faɗin, "Ina kuma za ki fita? Ki zo ki zauna, dama zaman na Aliyu ne." Umma ta dawo ta zauna tana murmushi take kallon Aliyu tana faɗin, "Allah ya sa mu ji alkhairi." Shiru Aliyu yana jin zuciyarsa na wani irin zafi, tsanan Arifa Mansur yake ji tana kuma zagaye zuciyarsa gabaki ɗaya. Baba Wazir ya kalli Aliyu ɗaya yana faɗin, "Kai muke sauraro, ka yi shiru." Ita dai Nuri ko kallon inda yake ma bata ba. "Dama kan zancen Arifa ne Baffa, cikin da ke jikin Arifa bana da alaka da shi wallahi. Haka sakin Nuru ma haka. Arifa ta ɗauki wayana ta yi wannan sakin. Duk lokacin da ta zo da maganar ciki cikin gidan nan nake so na ce ba nawa bane. Ina jin magana a bakina sai na ji na kasa kuma faɗar cikin da ke jikinta ba nawa bane ba. Haka ma sakin Nuri, a duk lokacin da zan buɗe baki na yi bayani akan ba ni na saki Nuru ɗin ba, sai na ji bakina ya yi min wani irin nauyi. A lokacin kuma ban san me ke damuna ba wallahi. Kawai na dai samu kaina ne da bin duk wani umarni nata. Haka ba na iya yi mata musu." Da ɗaga hannu amma ta shiga yi tana kuma yi wa Allah godiya. Baffa ya girgiza kai cike da shock yake faɗin, "To kai kana da wata shaida da zai tabbatar da cikin jikinta baka da alaƙa da shi?" Wannan karan kallon gefen Nuri yayi yana haɗa ido ta wani ɗauke kai lokaci ɗaya. "Dama lokacin asiri taimaka shi ya sanya baka iya musa Arifa. Da taimakon Allah da taimakon mahaifiyarka ka dawo hanya." Miƙewa tsaye yayi ya faɗa masu zai je mota ya ɗauko shaida. Duka text ɗin wayar Farhan wanda kuma ya mata da wanda ta yi masa ya gwada wa Baffa. Baffa yana ta kallo yana sanye da farin gilashi mai ƙara wa idonsa gani. Haka ya saka masu voice note na magana Arifa da Farhan. Kuma Farhan ya san tana ɗauke da cikinsa. Rinza idonta ta yi tana sauke numfashi. Tana jin zuciyarta na matsewa guri ɗaya saboda ciwon da take yi mata. "Farhan," ta faɗa hawaye na mirginowa akan fuskarta. Kasa riƙe kukan da ya zo mata ta yi da gudu ta bar falon, amma ta dakatar da ita. Cikin raunin murya take faɗi, "Ina kuma zaki? Ba a gama ba ai." A nan wurin kuwa Nuru ta zube ta shiga rera masu kuka mai taɓa zuciya. Babu wanda ya yi yunƙurin rarrashinta. Kukanta yake ji yana kuma taɓa sa. Ji yake yi tamkar ya jawo ta ya rarrashe ta cikin jikinsa. Ya fita ya fita jin ciwon shi a zuciya ma yake jin nasa ciwon. Kowa na falon jikinsa ya mugun sanyi. Haka Aliyu ya shiga kamo hotuna ɗin Farhan da Arifa wanda suka yi a tare, wani ma ba a Najeriya ba ne, a Egypt da kuma Syrup idan ta kai masa ziyara. "Ku yi min alfarma Baffa, don Allah, ba na sa Arifa ta san mun san gaskiya yanzu, saboda cikin jikinta ƙarami ne, kada ya samu matsala." Cikin tsawa amma ta take faɗin, "Wani irin shirme ne wannan? Me amfanin zama da shaidaniya irin ta?" Ya girgiza kai yana faɗa, "Amma ba ita nake ji ba, cikin jikinta nake ji. Ina son ɗan Farhan ya zo duniya ko saboda mami. Tun rasuwar Farhan da rayuwar mami ta canja duka. Rashin Farhan ya tafi da dukkanin walwalarta. Duk da na san ba dan sunna bane, ko a haka mami za ta so sa saboda kasancewarsa jinin Farhan Shagari. Idan kuma Arifa ta san mun san komai, za ta ɗauki mataki. Na san halinta, na san wace ce ita, ta san hope ɗina yana kuma kan Nuri. Za ta iya yin komai ne don ta hana Nuri zama cikin rayuwata. Yanzu idan ta ji rayuwar Nuri na cikin mugun haɗari, ina da tabbacin akan mutuwar Farhan da saka hannun Arifa. Saboda mami ta ce sun karɓi wayar hannunsa da laptop. Abin nufi a nan, mai Arifa ke yi da wayar Farhan da kuma laptop nasa? Ya aka yi suka zo hannunta? Tsit kowa yi a falon yana juya maganganun Aliyu Wazir a ransa. Saɓanin Nuru da hankalinta baya tare da su gabaki ɗaya.
Alfarma ta biyu, zan ɗauke Nur mu koma UK zuwa wani lokaci. Kafin nan cikin Arifa ɗin ya girma, sai na dawo mu fuskance ta ko za mu iya samun mutuwar Farhan a wajenta. Haka kuma duk wani evidence na cikin wayar Farhan na tura su a laptop da kuma wayana. Zan mayar mata da komai ta yadda ma ba za ta yi zargin wani abu ba. Ya juya kan Amma ɗin yana faɗin, ki yi irin dabaran ku na mata Amma, ki ce za ki shirya Nuri tafiya zuwa Sokoto na watanni. Idan ta cire ni a ranta duka, sai ta dawo. Kin ga anan ma an batar da hankalin Arifa. Ni ko zan faɗa mata zan koma bakin aiki na. Duk ƙarshen wata zan zo na duba ta, wanda kuma zan faɗa mata haka ne kurum, ba zan dawo ba amma sai lokacin da na ɗiba ya cika watan haihuwarta. Na tsani ko da ganin fuskar ta ne. Ki ci gaba da lallaɓa ta amma har zuwa lokacin. Haka za mu riƙa waya. Baffa ya girgiza kai yana faɗin shawarar da Aliyu ya kawo shine daidai. Ya kalli Amma da Umma yana faɗin, ko akwai gyara? Lokaci ɗaya Amma ɗin da Umma suka girgiza kai. Ya kalli Aliyu yana murmushi gami da dafuka faɗa, sai ke faɗin, ina alfahari da kai, ka je ka fara shiri daga yau ɗin nan. Allah ya kare ka a duk inda zaka aza kafarka. Amin, Aliyu ya faɗa yana kallon Nuri da ta nufi ƙofa tamkar za ta tashi sama. Dukkan su suka bi ta da kallo lokaci ɗaya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.